Masu kallon sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan ibada mai matuƙar muhimmanci, wato ibada zakka, a cikin wannan shiri na mai takin ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, gabanin mu je hutun rabin lokaci mun koro bayanai game da ainihin sharaɗai da ainihin siffofi na dukiyar da ake fidda zakka a ciki. To, mun tsawaita bayani game da ko da an samu dukiya, to ba samun dukiya kaɗai bai sa a fidda zakka sai in sharaɗai sun cika. Idan sharaɗai sun cika, sai an samu siffofin da za a siffofi sun cika na dukiyar da za a fidda ainihin wannan zakka. Sa'annan kuma sai an samu rashin almani'u, abin da yake hana fidda zakkar. To yanzu akwai buƙatuwar mu yi bayani akan menene sharuɗan da sai sun cika da zakka ta zama wajibi ga musulmi. Malaman musulunci, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi, sun ambaci sharaɗai guda biyar waɗanda sai sun cika ne zakka ta zama wajibi. Abu na farko akwai al-islam, musulunci. Musulunci shine sharaɗi na farko. Idan mutum ya zama ba musulmi ba, to zakka ba ta zama wajibi a gare shi ba. Abu na biyu akwai alhurriya, mutum ya zama ɗa ba bawa ba. Bawa zakka ba dole ba ne a kan shi. Abu na uku, mulku nisab, mutum ya samu nisabin zakka, wato dukiyar shi ta kai gwargwadon abin da shari'ar musulunci ta tanada idan dukiya ta kai za a fitar ma zakka. Yanzu miskini dan uwana talaka da yake da kuti yaumin, abin da zai ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare, dan kuɗin da ke aljihun shi yan naira 1000 ko 2000 ko 3000 ko 10,000, ai dukiya ce. To amma ba za ta zama wajibi a gare shi ya fidda zakka ba sai in ta kai nisabi. Za mu zo mai bayani menene nisabin zakka kuma nawa ne gwargwadon nisabin zakka a wannan shekara da muke ciki, domin kullum ita zakka da kake ganinta asalin an gina dukiyar zakka ne akan zinare da azurfa kamar yadda muka ambata a baya. Ba a gina dukiyar zakka akan naira da dala da riyal da sauran dukiyoyin da muke amfani da su a yau ba. Me isa? Saboda a lokacin da aka fidda zakka babu waɗannan kalmomin. Lokacin da Allah ya shar'anta ainihin zakka babu wata naira, babu wata dala. A asalin dukiya a musulunci su ne na ƙadaini, az-zahab wal fidda. To don haka duk wani abu wanda yake ba zinare ba ko azurfa, ana kiyasin zinare da azurfa ne akai a fitar mishi zakka. Don haka ashe naira tana da zakka, riyal yana da zakka, dola tana da zakka, sefa tana da zakka. Amma ta yaya za a fidda zakkar? Sai a duba menene kiyasin shari'ar musulunci ta ce idan zinare ya kai kaza ake fitar mishi zakka. Sai a ce to yanzu zinare da ya kai kaza nawa ne kuɗin shi a riyal, nawa ne kuɗin shi a dala, nawa ne kuɗin shi a sefa, nawa ne kuɗin shi a naira. To gwargwadon wannan kuɗin sai a fidda ainihin haƙƙin Allah a ciki, wato zakka kenan. Da haka sharaɗi na uku cikin sharaɗin da suke zama sai sun cika zakka za ta zama wajibi, bayan musulunci, bayan kasancewar mutum ya zama ɗa ba bawa ba, to akwai wato mulku nisabin, dukiyar ta zama ta kai nisabin da za a fitar mata zakka. Abu na huɗu cikin sharuɗan da ke sa a fidda zakka akwai istiqraruhu, ya zama dukiyar zakkar tana nan tabbatacciya. Kai ya zama kana da dukiya amma ba ta hannunka, tana wani guri daban. Za mu zo mai bayani bakin gwargwado. Abu na gaba na ƙarshe shine muduyil haul, dukiyar ta shekara. Idan zakka wato dukiya ta shekara, to a lokacin ne ake fitar mata zakka. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To waɗannan abubuwa sharaɗai guda biyar suna da buƙatar ƙarin bayani. Bari mu ɗan ƙara bayani akan su kaɗan don masu kallon mu da sauraron mu su ƙara fahimtar su ala ilmin wa basirati. Zakka ba ta zama wajibi yan uwa musulmi sai an samu waɗannan sharuɗa guda biyar kamar yadda muka yi ishara a ainihin nan baya kaɗan. To sharaɗi na farko da muka faɗa shine al-islam, musulunci. Musulunci shine ƙashin bayan kowace ibada. Duk wata ibada da mutum ya yi in ba musulmi ba ne bai da ladanta. Allah maɗaukin sarki yana cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura.
Za mu gabatar da duk abin da suka aikata na aiki, azumi ne, zakka ne, sadaka, aikin alkhairi, matuƙar babu musulunci, Allah ya ce sai mu mai da shi kamar wata ƙura abin sheƙewa, ya zama bai da wata fa'ida, bai da wani rabo da zai samu a ciki. Allah ka tsare mu. Da haka kafiri zakka ba wajibi ba ne a kan shi. Kuma kafirin nan ya kaskashi biyu. Akwai kafiri wanda yake original. Idan muka ce kafiri original, shine wanda dama tun asali an haife shi a cikin kafirci, bai taɓa bauta ma Allah ba. Akwai kuma kafiri ɗan jabu. Wani kafiri ne ɗan jabu? Shine wanda yake asalin shi musulmi ne, amma sai halal wani tangarɗa sai ta gitta mai, sai ya bar musulunci. Ƙila rashin fahimtar addini, ko kuma son duniya, ko son dukiya, ko makamantan wannan, to shi ma zakka ba ta zama wajibi a gare shi ba. Sai dai yan uwa musulmi, akwai mutanen da suke kafirai ne, hukuncinsu a gurin Allah kafirai ne, ba don komai ba saboda sun bar addinin musulunci. Amma a gurin mutane ba za a ba su hukuncin kafirci ba. Me isa? Su kansu ba su yadda su kafirai ba ne. Alal misali, akwai abubuwa da yawa wanda idan mutum ya yi kafirci ne, amma shi a gurin shi bai kafirta ba, ba don koyon ba saboda bai ma san wannan abin kafirci ba ne, bai ma san wannan abin yana fitar mutum daga musulunci ba. To waɗannan su kuma hukuncinsu daban. Wanda muke ce mai murtad shine mutumin da ya ce musulunci ba dole ba ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba manzon Allah ba ne, ko ƙaryata Alƙur'ani, ko kuma ya ce kai shi da yawar musuluncin gaba ɗaya, to shi wannan zakka a gun shi ba wajibi ba ne. Me yasa muka ce kafiri zakka ba wajibi ba ne akan gurin shi? Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, ka karɓa a cikin dukiyarsu, su suwa? Su musulmai. Tutahhiruhum, wannan zakkar za ta ainihin tsarkake su. Suratul Tauba aya ta 103. Malamai kuma sun tabbatar, gabanin malamai Alkur'ani ya tabbatar mana kafirai najasa ne. Allah yana cewa lazina amanu innamal mushrikuna najasun, ya ku wanda kuka yi imani, abin sani su fa mushrikai najasa ne. Don haka shi kafiri wanda yake najasa, falau anfaqa mil'ul ardi zahaban, da zai wato zai bayar da cikin duniyan nan gaba ɗaya na zinare, a ce duk duniyan nan ta zama zinare, kafiri ya ɗauka ya yi sadaka ko ya fidda zarka, to wannan zarkar ba za ta taɓa tsarkake shi ba, kuma ba za ta taɓa wanke shi ba, har sai ya tuba, ya bar kafirci, ya koma musulunci. Don haka da Allah ya ce zakka tana tsarkake mutane, to tana tsarkake musulmai ne, tana tsarkake masu imani. Su kafirai kam sabulun wanke daudar ƙazantar zunubi baya wanke su, saboda su sun wuce ainihin zunubi, sun kai ga kafirci. Don haka sai mutum ya zama musulmi, zakka ta zama wajibi a gare shi. Abu na biyu, bawa. Alhamdulillahi, a duniyan mu a yau babu bayi, to amma dai shari'ar musulunci tun ta tsara dole a karantar. Shi bawa bai da ainihin wato zakka ba wajibi ba ne a gare shi, domin shi bawa shi karan kanshi dukiya ne. Da mutum yana da bawa, bawan miloniya ne, to da shi da bawan dukkansu dukiya ne. Mai isa? So da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man ba'a abdan lahu malun famaluhu lillazi ba'ahu illa an yashtarta al-mubta. Idan mutum ya sayar da bawa, alhali bawan yana da dukiya, to dukiyar ta wanda shi ya sayar da bawan ne, sai dai idan wanda shi ya sayi bawan ya yi sharaɗin cewa to zan sayi wannan bawan, amma zan saye shi da shi da abin da ya mallaka gaba ɗaya, a yi ciniki zan biya. Wa illa in ba a yi wannan ba, to za ka iya sayar da bawa shi kaɗai ya tafi, ko da ko yana da gidaje, yana da motoci, waɗannan gidajen da motocin naka ne, domin da shi da abin da ya mallaka din naka ne. Sai dai in wanda ya siya ya ce to fa zan siya wannan bawan ne a haɗa min da duk abin da ya mallaka, to nan kam shikenan idan aka sayar da shi zai tafi da abin da ya mallaka zuwa ga Wanda ya siye shi. Kaga idan ma ya tafi zuwa ga wanda ya siye shi, har ila yau ana nan dai cewa shi dai bawa bai mallaki komai ba, don haka zakka bata zama wajibi a gare shi ba. Muna gode ma Allah akan ni'imar musulunci, sa'an nan muna gode ma Allah akan ni'imar da ya yi mu bayi, wato ya yi mu bayinsa, bai yi mu a ainihin bayin mutane ba. Allah, muna gode maka da ka halicce mu kuma ka sanya mu a cikin waɗanda suke 'ya'ya ba bayi ba. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta a cikin sharɗan da ke sa mutum ya ainihin fidda zakka, akwai mulku nisabi. Mutum ya mallaki nisabin zakka, dukiyar ta kai gwargwadon abin da ake buƙata. An nisabu, idan aka ce nisabi, huwa alqadru alladhi rattaba shari'u wujubu zakatu ala bulughihi. Shine wani dukiya wata take gwargwadon abin da shari'ar musulunci ta ce idan ya kai za a fidda zakka a ciki. Sa'an nan ita wannan dukiya, kamar yadda muka faɗa, takan cancanza, musamman mu da muke amfani da dukiyar da ba zinare ba ne, ba azurfa ba. Da haka bana za ka yi jin an ce nisabin zakka naira 300,000, sai ka je baɗi an ce 350,000 ko kuma 320,000 ko 400,000. Sai ka ji yau ya yi sama, gobe ya yi ƙasa. Sai wani ya ce, to a'a, an ce shari'ar musulunci tana da tsari, tana da dokoki, abin yake cancanzawa. A'a, kuɗinku ne yake canzawa. Amma zinare, tun da kake a duniya ka taɓa jin zinare ya canza? Yana nan a zinarin shi, sai dai masu siyan shi ne zai yi tsada ko kuma ya yi arha, amma shi zinare yana nan a yanda yake. Shi yasa shari'a musulunci ta gina ibada ta dukiya da zinare, domin shi zinare wata dukiya wacce take sabita, tabbatacciya, ba ta canzawa. Amma kuɗinmu sai ka ji an ce yau naira ta hau, gobe ta faɗi, yau dala ta hau, gobe ta faɗi. Amma shi zinare yana nan a yanda yake. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Sa'an nan wannan dukiya ta nisabi da ake cewa sai ta kai za a fidda zakka, to akwai fa nisabin dukiya, zinare da azurfa, sai mu ce naira kenan a yau, ko kuma saifa ko dala ko makamantan wannan. To haka nan dabbobi da muka ce ana fidda zakkar dabbobi, to su ma fa sai sun kai nisabi, sai sun kai gwargwadon yawan da sai sun kai za a fidda zakka. Zakkar tinkiya ta bambanta da zakkar raƙumi. Raƙumi guda nawa ne, kana raƙumi nawa ne za ka fitar mishi zakka, ya bambanta da tinkiya ko akuya ko makamantan waɗannan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, alkhariju min al-ard, abin da yake fitowa daga ban ƙasa, dawa ko masara ko acca ko sha'ir ko zabibi ko ma wani abu da ake fitar mishi zakka. To shikenan, wanda ya noma ya samu buhun masara, shi ma zai fitar da zakka, ko sai ya kai buhu 5 ko 10? A akwai abin da shari'a ta tanada, sai an kai wannan sa'an nan zakka za ta ainihin zama wajibi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, wala fi ma duna khamsi awaqin sadaqa, wala fi ma duna khamsu zawdin sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu zakka ga duk wato noman da bai kai ausuki 5 ba. Annabi ya ce babu zakka ga duk dukiyar da bata kai ukiya 5 ba, babu zakka ga duk raƙumin da bai kai guda 5 ba. Don haka raƙumi idan ya kai 5 za a fitar mishi zakka. Wannan wadih. Zinare da azurfa sai ya kai auƙiya 5. To idan muka zo bayani akan zakkar dabbobi, za mu bayani akan ainihin adadinsu. Idan muka zo bayani akan zakkan kuɗi, za mu bayani akan nisabin shi. Idan muka zo batun zakkar kayan gona, za mu bayani akai bakin gwargwado. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Abu na gaba cikin sharuɗan fidda zakka, ya zama dukiyar tana nan tabbatacciya. Idan aka ce tabbatacciya, ga ta a hannu cash. Ba a fidda zakka ga dukiyar da bata zo hannu ba. Wace dukiya ce bata zo hannu ba? Kamar mutumin da ya kwangila, musamman irin ƙasashenmu yammacin Afirka.
Kayi kwangila, kuɗin kwangilan nan naira miliyan 1 ko miliyan 20 ko miliyan 100, to amma kuma har yanzu ba a baka dama ba, kuɗin kwangilan nan ba su fito ba, to zakka ba ta zama wajibi a gare ka ba. Domin sau da yawa akan yi kwangila a shafa shekara 1, shekara 2, kai akwai kwangilar da ake yin ta shekara 10 ma kuɗin ba su fito ba, saboda matsalolin siyasa ko wata tangarɗa wacce aka sani ko wacce ba a sani ba. To zakka ba ta zama wajibi sai in dukiya suna hannu. Ko kun mutumin da ma'aikacin gwamnati ne, ya shekara 15 ko 20, gwargwadon shekarun da gwamnati ta tsara, idan ya kare zai ritaya, za a ba shi fansho da gratuity. Sai ya zama wannan kuɗin fansho da gratuitin sun kai a fitar musu zakka, to amma kun ba a fitar ba, ba a baka kuɗin ba, to wannan zakka ba ta zama wajibi a gare ka ba, domin dukiyar kai sunanka mai kuɗi amma a takarda, cash a hannu a ƙasa, kai ba mai kuɗi ba ne. Da haka wannan dukiyar ba a ce mata, ba a cewa ka fidda zakarta sai ta zo a hannunka, ta shiga hannunka, ta zama tabbatacciya. Ko kuma abokin kasuwanci, kana da dukiya, ina maka kasuwanci, sai ka ce idan aka je aka yi kasuwa aka dawo aka ci ribar 100,000, ina da 50,000, ka 50,000. Ko kuma aka ci ribar miliyan 1, ina da 500,000, ka 500,000. To kai a matsayinka na mai dukiya akwai zakka a kanka, ba don komai ba so daga uwar kuɗi riba ake jira. Ni kuma wanda zan maka kasuwanci babu zakka a kaina, so da ai ba ya kasuwancin ba, ba a ci ribar ba, ba mamaki a je kasuwancin a faɗi, ba mamaki a so kayayyakin su ƙi, wato ba a sayar da su ba. To da haka ni da nake ba mai kuɗi a hannu ba, ni ina maka kasuwanci ne, ba za a ce in fidda zakka ba sai an yi kasuwanci, an ci riba, an ba ni dukiyata a hannu, to shi kenan sai in fitar mata zakka. Amma kai da ke da dukiya, ko an siya ko ba a siyar ba, sai ka fidda zakka. Me yasa za ka fidda zakka? Saboda urudu tijara ne. To wani zai ce to ai riba ba a samu riba ba. A'a, ai ita riba far'i ce, reshe ne na asali. To shi ko reshe yana bin asali ne. Don haka duk dukiyar da bata zo hannu ba, ba a fitar mata da ainihin zakka. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Abu na gaba akwai mudiyyil hauli, dukiyar ta shekara. Idan ina da naira miliyan 1 na fara kasuwanci ina jujjuyawa, baɗi 1 ga watan Ramadana a yau na mallaki dukiyar da ta kai nisabi, wata shekara ta zagayo, to shikenan sai in fidda mata zakka. Yau na samu miliyan 100, ba zan fidda zakka ba. Idan na fi kowa arziki a yau, ba zan fidda zakka ba sai kuɗin nan sun shekara. Idan sun shekara, sa'an nan ne zan ainihin fitar mata zakka. Allahu akbar! Wani tsari sai tsarin addinin musulunci. Malamai suka ce wai mai isa shari'ar musulunci ta gina fidda zakka da kewayewar shekara? Sai malamai suka ce mafi yawancin abubuwa akan ci moriyarsu ne bayan shekara. Misali, ruwan sama. So da yawa idan aka saukar da ruwa aka yi noma, to za ka ga mafi yawanci akan ci ribar abin da aka samu ne a damuna bayan ƙarshen shekara. Hakanan shi kan shi abubuwan da suke fitowa daga ban ƙasa, za ga mafi yawanci daga bana ne sai baɗi. Hakanan dabbobi, za ga mafi yawancin dabbobi duk shekara suke haihuwa. To shi yasa sai shari'ar musulunci ta gina bayani akan shekara. In dukiya ce, sai shekara ta zagayo. In dabbobi ne, sai bayan wata shekarar. In 'ya'yan itatuwa ne, sai bayan wata shekara. Ba don komai ba, saboda duk abin da ake amfani da shi yau da gobe, za ka ga zuwa shekara ta zagayo akan gane ya karu ko bai karu ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Amma gabanin mu ƙarasa shirin namu, mun ce cikin ita dukiyar zakka sai ta shekara ake fitar mata zakka. To duk da haka malamai suka ce akwai waɗansu abubuwa da su ba a buƙatar sai sun shekara, su ana samun su ake fitar musu zakka. Abu na farko akwai alkharaju min al-ardi min al-hububi was thimar. Duk abin da ya fito daga ban ƙasa na 'ya'yan itatuwa ko kuma na shuka, shi wannan ba sai ya shekara ba. Matukar kai noma, idan kai noma, abin da ka noma ya kai ainihin ausuki 5 To shi kenan nan take za ka fitar da zakkar shi, so da Allah maɗaukin sarki yana cewa wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku fidda haƙƙin Allah dukiyar zakka a ranar da aka girbe. Da haka 'ya'yan itatuwa da ainihin wato noma amfanin gona ana fidda zakkar shi ne a lokacin da aka fidda shi, ya zama gashi an fidda shi kuma ya kai nisabin zakka. Malamai suka ce menene hikima? Hikima shine an fitar nan take a baiwa bayan Allah talakawa, ba sai an kai shi store ba, an riga an raba shi da gona, sai ka ga fitarwa daga baya yana mutane wahala. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na biyu cikin abubuwan da ba dole sai sun shekara ba ake fitar musu zakka, akwai 'ya'yan dabbobi. Idan mutum yana da ainihin raƙumi guda huɗu, sai ya zama da shekara ta kewayo sai ya zama biyar. To sai ya zama lokacin shekara ta zagayo sun zama guda biyar da manya huɗu da ƙarami ɗaya, to zai fidda zakka. Ba za a ce to ai wannan ɗan ƙaramin bai shekara ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tura masu anso dukiyar zakka su je gurin makiyaya su anso zakkan dabbobi, ba sa bambancewa tsakanin dabbar da ta shekara da wacce bata shekara ba, babba da karama. Idan dai ya zama asalin dukiyar ta shekara, uwayen dabbobin raƙuman da tumakan su sun shekara, sai ya zama 'ya'yansu ba su shekara ba, to waɗannan 'ya'yan su ma suna bin asali ne. Da haka idan aka zo za a haɗa ne gaba ɗaya kawai sai a fidda zakka a ciki. Abu na uku cikin abubuwan da ake fitar musu zakka ko ba su shekara ba, akwai ribhu tijara, ribar kasuwanci. Ina da naira 100,000 alal misali a farkon shekara, babu zakka a gare ni. Bayan wata uku sai suka zama 400,000, bayan wata shida suka zama 800,000, bayan shekara ɗaya sai suka zama miliyan 1. To idan baɗi ta yi zan fidda zakkan naira miliyan 1, ba zan ware tsakanin uwar kuɗi da riba ba, saboda ita riba tana bayan, tana ƙarƙashin, tana cin alfarmar uwar kuɗi ne. Da haka riba ba a jiran sai ta shekara. Matuƙar uwar kuɗi ta shekara shikenan kai tsaye za a fidda zakka. Abu na huɗu cikin abubuwan da ake fitar musu zakka ko ba su shekara ba, akwai arrikaz. Me arrikaz? Dukiyar jahilai. Da babu banki, babu ainihin guraren ajiyar kuɗi na zamani. Da haka mafi yawancin mutanen da sukan haƙa rami ne su aje kuɗinsu. To shikenan kana cikin noma ko a cikin daji ko ana yin kwalta ko ana yin kwalbati, shikenan kawai sai aka haƙo buhun kuɗi. Wani ya tara zinare ya ajiye tun mutanen da, yanzu ya mutu ba shi ba 'ya'yan shi, ba a san me su ba. To da an ga wannan dukiyar za a fitar mata zakka. Menene za a fitar? Za a ba da 1 over 5, ɗaya bisa biyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa wa fir rikazi al khumus, dukiyar jahiliya wanda ake tsinta a ban kasa ana fidda ɗaya bisa biyar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wai sai ta shekara ba, da an ganta ake fitar mata zakka. Abu na biyar kuma na ƙarshe shine ainihin wato dukiyar ban ƙasa, ma'adani, shine zinare ko azurfa. Su ma da an tsince su ake ainihin fitar musu zakka. Kun ga akwai bambanci tsakanin ma'adani da ainihin arrikaz. Arrikaz shine dukiya ta wani wanda ya ɓoye a ban ƙasa ya mutu ba a san shi ba. Ma'adani shine dukiyar da Allah ya tanada a ban ƙasa, kaman gold, zinare, azurfa, lu'u-lu'u da makamantan waɗannan. To waɗannan abubuwan ana fitar musu zakka lokacin da aka tsince su. Sai dai babban malamin addinin musulunci a Sheikh Salih Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah madaukin sarki ya ji kanshi da rahama, yana cewa waɗannan dukiyoyi da ake tsinta a ban ƙasa, a cikin ƙasa ana musu zakka idan suka zama zinare ne ko azurfa. Idan ka tsinci wani abu wanda yake ba zinare ba ko azurfa, ba za ka ainihin fitar mishi zakka ba. Wannan kila yana da buƙatar ɗan sharhi kaɗan da ƙarin bayani, sai dai ana nuna mun lokaci ya, ina ganin za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya gafarta mana kuma ya mantar da shi a cikin zukatanmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah madaukin sarki ya samu cikin bayin shi masu tsaye da sallah da ba da zakka. Ina roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara albarka a wannan gidan talabijin na Wisal da sauran gidajen talabijin na addinin musulunci. Ina roƙon Allah ya gafarta min da ni da ku da iyayena da iyayenmu baki ɗaya, ya haɗa mu da su a cikin jannatun na'im fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.